بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه المتمسكين بالدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, salamun min Allah alaikum wa rahmatun min ladunhu wa barakatuh. Babu shakka dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda ya yi mana ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙirguwa ba su ƙidaddaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk yadda muka yi ƙoƙarin ƙidaddage ni'imomin Allah a kanmu, ba za mu iya ƙidaddage su ba. A wata ayar yake cewa: wa asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Hakanan Allah Ta'ala yake cika muku ni'imarsa ta zahiri da ta batini. Babu shakka, ‘yan uwa masu kallonmu, Allah Ta'ala a cikin hikimarsa da ƙudurarsa da rahamarsa ga bayi, musamman al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi muna mawasim da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci na rayuwa da Allah Ta'ala ya ƙaddara ma wannan al'umma, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: inna a'mara ummati ma baina 60 wa 70 aqalla min a'mari umam sabiqa. Wannan al'umma tana da ƙarancin shekaru, amma sai Allah Ta'ala ya yi mata ta'awidi, ma'ana ya musanya mata da wasu lokuta da Allah Ta'ala yake ruɓanya lada ayyuka a cikin waɗannan lokuta, kamar yadda hadisi yake cewa: walakin Allah awwadaha bi awqatin yudha'afu fiha al'amal. Wannan lokaci na watan Zulhijj, ma'ana kwanaki 10 na farko na watan Zulhijj, suna cikin mawasim da lokuta da Allah Ta'ala ya bayar ga wannan al'umma domin ta samu garaɓasa, ta samu dama, ta samu wani alkhairi mai yawa wanda ba a samun irin wannan alkhairin sai a cikin waɗannan kwanaki. Waɗannan kwanaki suna da girma da daraja da fadala a wajen Allah, har ma Allah Ta'ala yana rantsuwa da su saboda girmansu, kamar yadda malamai suke cewa: al'azimu la yaqsimu illa bil azim. Shi Allah Ta'ala zaman shi mai girma, mai ɗaukaka, mai daraja, baya rantsuwa da wani abu wanda bai da girma, bai da fadala. Yana faɗa a muhkami tanzili, yana cewa: wal fajr wa layalin ashr. Tarjumanul Qur'an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa lalle layalin ashr su ne ayyam ashir Zulhijj, ma'ana kwanaki 10 na farko na watan Zulhijj, wanda a cikin waɗannan kwanaki ake yin aikin hajji, wadda ita ce babbar ibada da take a cikin addinin Musulunci, wato rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci, kamar yadda Allah Ta'ala ya umarci Sayyidina Ibrahim alaihi salam da cewa ya yi kuwa, ya yi shela ga al'ummar duniya domin su zo su ziyarci ɗakin shi. Wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Wannan umarni ne daga Allah domin a tafi a ziyarci ɗakinsa, a yi ibada ta aikin hajji. To wannan ibada ba a yin ta sai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda Allah Ta'ala ya yi rantsuwa da su. Waɗannan kwanaki suna da wata fadala keɓantatta wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, waɗanda babu wasu kwanaki da suke da irin wannan fadala keɓantatta kamar waɗannan kwanaki. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: ma min ayyamin a'zama inda Allahi wala ahabba ilaihi al'amal as-salih fihinna min hadhihi al-ayyam. Wai babu wasu ranaku, dukkan ranakun duniya, ba wasu ranaku masu girma da daraja Da alkhairi da albarka kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijj. Ya ce wala ahabba ilaihi al'amal fihinna al'amal salih fihinna. Ya ce kai ma ka cokan babu wasu kwanaki da za ka yi wani aiki na alkhairi Allah ya ji daɗi ya baka lada lunkin balunkin kamar waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijj. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauko wata babbar ibada wadda ita ce ibadar da bawa zai yi irinta Allah ya mashi irinta. Ba wata ibada da zaka wa Allah, Allah ya maka ibada sai wannan ibada. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce fa akthiru fihinna tahlila wat takbira wat tahmid. Ku yawaita hailala a cikin waɗannan kwanaki, ku yawaita tahlili, ku yawaita tahmidi a cikin waɗannan kwanaki. Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Waɗannan kwanaki Alƙur'ani yana ƙara tabbatar muna da cewa kwanaki ne waɗanda Allah ta'ala yake so a ambace shi a cikinsu. Shine ke cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Ku ambaci Allah a cikin kwanaki sanannu. Su ne waɗanda kwanakin guda 10 na farko na watan Zulhijj. Waɗannan kwanaki suna da girma, suna da daraja, domin a cikinsu ne ake gabatar da ibada ta aikin hajji. Yawmu hajjil akbar shine ranar Arafa. Ranar Arafa wadda Allah ta'ala yake yin mubahala da alfahari ga mala'iku cewa ku duba bayina sun taru a wuri guda suna bauta min daga wurare masu nisa, kamar yadda aya ta faɗa cewa ya atina min kulli fajjin amiq, za su zo daga wurare masu nisa su zo domin neman yadda Allah, ku shaida na gafarta musu, na gafarta musu. Mala'iku su shaida mutane cewa Allah ta'ala ya gafarta musu. A cikin waɗannan kwanaki ake samun wannan dama. Wanda bai tafi aikin hajji ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man sama yawmu arafatin, wanda duk yayi azumi na ranar Arafa, to kamar ya za a ba shi ladar shekara, za a ba shi ladar wanda ya azumin shekara. So kaga waɗannan kwanaki suna da daraja, waɗannan kwanaki suna da ɗauke da wata alfarma wadda babu wasu kwanaki da suke ɗauke da wannan alfarma. Saboda haka ‘yan uwa, a cikin waɗannan kwanaki Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ma a'zami ayyamid duniya yawmun nahr, wato mahi girman rana a cikin ranakun duniya ita ce yawmun nahar, ma'ana ranar yanka, ranar sallah kenan, ita ce mahi girman ranakun duniya. Thumma yawmul qarri, sannan rana ta biyu bayan tasowa daga idi, ma'ana ranar da alhazzai za su zo su taru su ta ambaton Allah, kamar yadda Annabi alai, kamar yadda Alqur'ani yake faɗa cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'dudatin, suna yawaita ambaton Allah a cikin kwanaki ƙirgaggu, wato ayyamut tashrik, waɗannan kwanaki guda uku da alhazai suke yi a Mina bayan saukowa daga Arafat. ‘Yan uwa muminai, mu sani cewa Allah ta'ala yana son mu da rahma, domin yana faɗa cewa wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, rahamarsa ta mamaye komai da komai. Bisa ga wannan, waɗannan kwanaki suna da daraja, suna da albarka, suna da alfarma. Mu yawaita aikata alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita tuba a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita hailala da tahmidi da ainihin takbiri, ma'ana mu yawaita yawan ambaton Allah, domin ita ce ibada wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ishara a cikin waɗannan kwanaki. Kuma daman kacokam ai su alhazzai da Allah ta'ala ya umarce su da su ta yi su ziyarci ɗakinsa, to ai daman don ai ta haƙiƙin wannan ibada ce Allah ta'ala ya shar'anta aikin hajji, ibada zikiri. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma shuri'a tawafu was-sa'yu baina safa wal marwati illa li iqamati dhikrillah. Ai ba a shar'anta tawafi ba da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sai don a tabbatar da yawan ambaton Allah. Shi yasa ma waɗannan kwanakin gabaki ɗaya Allah ta'ala ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kwanakin da ake aikin hajji alhazzai suna yawan ambaton Allah. Ba a samar da wannan ibada sai don a yawaita ambaton Allah. A can ma ke cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin alhajju ashhurun ma'lumati. Wai shi aikin hajji ana yi ne cikin watanni sanannu, su ne waɗannan watannin guda huɗu masu alfarma. To sai Allah ya keɓe watan Zulhijja kuma ya keɓe kwanaki 10 na farko a cikinsa. Saboda haka ‘yan uwa, waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja kwanaki ne wanda ya kamata mu yi amfani da su, mu nemi gafarar Ubangiji, mu aikata ayyuka na alkhairi a cikinsu, musamman mu yawaita ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Babu shakka ya sabata cewa Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar da Abu Hurairata suna yawo lungu da saƙo a daidai lokacin da waɗanga kwanakin suka shigo, suna ambaton Allah da ɗaga murya, sauran sahabbai suna karɓawa domin girmamawa ga sha'ira ta Allah ta'ala, domin girmamawa ga umarnin Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa cewa wannan ibada ce wadda Allah yake yi idan ɗan adam ya yi masa, domin Allah ya faɗa a cikin muhkami tanzili cewa wa yadhkuru ismallahi, cewa uzkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce babu wata ibada da Annabi alaihi salatu wassalam yake ba wa muhimmanci kamar yawan ambaton Allah. Domin ta ce ko bacci Annabi yake bakinsa yana motsawa yana yin tahmidi da hailala da kuma takbiri. Wannan shine.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi bisa ga waɗannan bayanai. Abu na gaba, tambaya ta gaba, idan wannan wata ya shigo, shin kuma mutum yana da niyyar zai gudanar da ibadar layya daga cikin ayyukan da aka ambata na falala a cikin wannan wata, ko akwai abubuwan da suka wajaba a kan shi?
Abubuwa da suka wajaba na farko al-ikhlas, shine kyautata niyya. Malamai suna cewa al-ikhlasu lubbul ibada, wai shi kyautata niyya cewa za ka yi wannan abu don Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani hadithi aka tambaye shi cewa ayyul hajju afdalu, wai wani aikin hajji ne ya zama, wani aiki ne a cikin aikin hajji ya fadala? Sai ce athajju wal ajju. Shine al'ajju wato irtifa'u sauti bizikiri au bitalbiya, ka dinga daga murya a lokacin da kake cikin wannan ibada ta aikin hajji, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sannan athajju shine wato silanu damil adahi wal udhiya, kwararar jinin hadaya da kuma layya. Waɗannan su ne ibada wadda Allah ta'ala ya hisu a cikin waɗannan kwanaki. To wannan yana nuni da cewa ikhlasi ake so a cikin kowane aiki. Shi yasa ita kanta ibadar da ake a cikin waɗannan kwanaki mafi girman ibada shine aikin hajji. To sai Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku yi aikin hajji da umra don Allah, don neman yadda Allah, ba don ka burge kowa ba, ba don ka dawo a ce maka Alhaji ba. To kaga kenan ko ita ibada ta layya tana buƙata a kyautata zuciya cewa za a yi ne don neman yadda Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, cewa wanda duk ya girmama sha'ira ta Allah yayi ta don Allah, don neman yadda Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga aikin hajji da niyya ta ifradi, hadaya bata wajaba gare shi ba, amma ya yanka raƙumi 100 saboda girmamawa ga sha'ira ta Allah ta'ala. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine wanda yake da niyyar yin layya ya tabbatar da dabbar da zai yanka khaliyatun ce min al'uyub, ba ta tare da wata rashin lafiya ko kuma wani aibi. Sannan Ya tabbatar da shekarunta da aka nassanta sun kai domin wannan ibada ta zama karɓaɓɓa. Sannan abu na biyu, kamar yadda ake faɗa cewa za a daina yanke ƙumba ko za a daina aske gashi ko wani abu, wannan bai sabata ba. Domin ana yawan faɗa cewa idan baka yi aski ba, yawan ladarka adadin yawan gashinka, adadin ladar da za ka samu. To wannan dai duka fada'ilu ne ake faɗa wa mutane, ana girmama sha'ira ta ibada, amma dai babu wani nassi da ya zo kan wannan, domin shi Allah ta'ala abin da yake so ikhlasi a cikin aiki. Saboda haka muna fata ga dukkan 'yan uwa su ribanci wannan dama da Allah ta'ala ya ba mu, ya raya mu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da suka haɗa ummahatul ibadat. A cikin waɗannan kwanaki ana yin ibada ta aikin hajji, wadda babu kwanakin da ake aikin hajji sai a ciki. Sannan za a yi ibada ta sallah, wadda babu waɗannan kwanaki da za a yi wannan ibada ta sallar layya sai a ciki. Sannan za a yi ibada ta azumin Arafa, wadda babu wani lokaci da za a yi wannan ibada sai a cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka ita wannan, sannan a yawaita sadaka, yawaita sadaka, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wala ahabba ilaihi al'amala fihinna min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki da za ka yi aikin alkhairi Allah ya so shi ya yadda da shi kamar waɗanga kwanaki. Saboda haka wanda Allah ya raya kuma ya ba shi dama, to babu shakka yana da kuma halin ya taimaka ma 'yan uwa. Kamar misali yanzu masu dukiya su taimaka su tabbatar da cewa sun taimaki 'yan uwa, sun yi layya ga iyalansu, domin ita layya sadaka ce. Kuma waɗanda suka yi layya Allah ya hore musu suka yi, to kada su kwashe su shiga cikin gidajensu da ita, domin ita layya ana yin ta ne don a yi sadaka, don a kyautata. Kamar yadda ake cewa ka raba uku, kashi guda ka kai a cikin gida domin iyali, kashi biyu ka raba ga alfuqara wal musakin wal muhtaji, da masu buƙata. So saboda haka yan uwa, wannan fadala da Allah ya muna, ya raya mu, ya ba mu lafiya, mu yi amfani da ita domin godiya ga Allah ta'ala ga ni'imar da ya yi muna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.